Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara Umar. To har yanzu ne muna cikin littafin mu mai suna Ƙaddara, littafin Zuwairat Ummu Maryam ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda yana zuwa yi wanka ya kwanta, wayar shi ya ɗauka ya kira Hajjo, ya ji wayar a kashe. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Ina fatan ya kasance tana cikin ƙoshin lafiya, ya faɗa cikin zuciyarsa da yake jin bata da amfani. Ina riƙe da wayar don yin ta ɗan yi ƙara, sai gashi message mai da lambar Akram ta rubuta. "Baka cika alƙawari ba, ka ce yau zaka kira ni. Please ka kira ni yayana." Ya gani. Kashe wayar gaba ɗaya ya kwanta, da ƙyar ya samu bacci ya ɗauke shi. Ita ma Hajjo bayan ta yi sallah ta kwanta tana tunanin abin da ya sa babanta ya dake ta. Har yanzu in za a kashe ta bata san me yasa ya dake ta ba, bata san me ya faru ba. Ranar da ciwon jiki bai bar ta ta yi bacci ba, da ƙyar ta samu ƙannenta suka koma gida suka kwanta. Ami ta bata abinci amma sam ta kasa ci, cikin ranta kam sai ƙara godewa Allah take da yawan mudarsa bai rako ta ba. Gani take da kunyar da ya yi mata yawa za ta yi. Kashe wayar ta yi don kar ya kira ta ya ji muryarta. Hajiya Shahida kam dakta na zuwa ya ɗaura mata hannun ya rubuta mata maganin da rana ƙaninta ya zo gidan don ya je abin da ya faru. Yadda take ta musu magana akan kuɗi nan ya gane ashe ba ita bace ba. Ta faɗa mishi cewa ita bata faɗa mishi komai ba. Tunawa ta yi da message ɗinta da ke cikin wayar da suka yi abin. Da sauri ta sa lambar aminiyarta da ta san cewa ita ce suke magana da ita, san abin da ya faru cikin wayar ta kira ta. Nan take ta faɗa mata sun yi magana da shi, bata faɗa masa komai ba. Shi kenan na shiga uku. Wallahi na san Alhaji ba zai huta ba har sai ya samu abin da yake nema. Kai ce wannan, Hajiya ta faɗa cikin tashin hankali. Rarrashin ta Aminiya ta dinga yi tana cewa ya kamata ki kasance da ƙarfin gwiwa, ya kamata a ce ki bi abin a sannu. Ta shiga tashin hankali da ta daɗe bata shiga irin shi ba har yau kai. Hannunta san bata jin ma ciwon da yake mata kamar yadda zuciyarta ke mata ciwo. Banda kuka ba abin da take yi, har 8 tana ɗakin tana kukan baƙin ciki tamkar yau mutarsa ya rasu. Tana fatan a ce ya kasance a sikirce ba tare da ta san abin da aka yi ba. Washe gari Hajjo ta yi wanka nan gidan su Ami dan fargaba bai bar ta ta koma gidansu ba. Ƙanan ta sa suka ɗauko mata kayanta daga gida ta saka, jikinta zafi yake mata, amma bata da wani zaɓi banda ta je gidan aikinta. Fuskar ta gaba ɗaya ta yi wani iri, gaba ɗaya dukkan jikinta ciwo suke. Har lokacin bata kunna wayarta ba, da sauri ta fito ta wuce ƙofar gidansu ta samu abin hawa ta hau zuwa gidan aikinta. Shi kan Madarsu tun da asuba yake ta trying number ɗinta amma bata shiga ba. A nata tunanin ba zai iya ganin ta a yau ba. Kasa koma bacci ya tsaya bakin windo ya ɗora kai sai tunani yake, amma sai gashi ta zo gidan kamar yadda ta saba zuwa. Yadda take sauri kawai yake kallo. Bai taɓa ganin yarinya da take da ƙarfin gwiwa kamar ta ba, ya faɗa kamar yana mata magana. Yau dai da ƙarfe 4 da baban Hajjo ya amshi wannan manyan baƙi da suka zo suna son ganin shi. Abin da ke tafe da su ya yi mugun bawa Malam Idi mamaki ba kaɗan ba, rasa bakin magana ya yi. In kuma hakan bai yiwuwa ba babu komai. Ɗaya daga cikin manyan mutanen ya faɗa mishi. Da saurin Malam Idi da yake cikin mamaki ya amsa da cewa ai na baku Hajjo, ‘'yata ce kuma ba sai kun ƙara shan wahala kun zo ba. Na baku kawai, in kun shirya kawai ku kawo sadaki ku ɗauke ta, ya faɗa musu. Yana nuna musu riyar kalo ɗin shi da ba shi da tunani. Ai ba baka gane abin da muke nufi ba, neman izini muka zo, in ji ɗaya daga cikin su. Ai na gane, na gane, so kawai ni na baku Hajjo, ku faɗa Halil cewa na bashi ‘'yata ya bawa duk wanda yake so ko ba ɗan shi ba. Amma matsalar ɗaya ce tal, ba ni da halin yi mata kayan ɗaki a yanzu, ya faɗa jikin shi na rawa sosai. Kallon junansu suka yi kafin su ce mun gode da karramawa, Allah ya saka da alkhairinsa. Za mu faɗa Alhaji insha Allahu, suka amsa mishi. Dan tsakuran ɗakin da suke, miƙewa suka yi bayan sun bashi kuɗi like 50K. Ladi kam tana cikin ɗaki cike da mamaki. Ta kasa yarda cewa daman maganar arziki ne ya kawo su ba sani ba. Tunawa ta da irin dukan da aka yi wa Hajjo jiya, sai san abin bai mata daɗi ba. Malam Idi na shiga ɗaki Baba Ladi ta ce ashe abin arziki ne ke tafe da mu ba mu sani ba. Amma ƴar nan ta yi farin ƙafa, ta faɗa tana kallon kuɗin da ke hannun shi. Banza da ita mai da kuɗin cikin aljihunsa yana cewa bari in samu in yi magana da dangina, ya faɗa cikin zalama. Na ka tura kuɗi cikin aljihu, babu ɗan abin da zaka bani? Tsaki ya ja kafin ya ce ni fa daɗi nake da daɗi na da ke zalama baki da haƙuri sam, wato ba zan.
Wato hakan zaka ce ka mance ni na yi sanadiyar zuwan ta gidan, ka mance ni ce na kai ta gidan aiki. Bata ƙarasa ba ya fice daga zuwa tsakar gida. Da sauri ta biyo shi ta tarar da shi har ya bar gidan. Da misalin ƙarfe 5 Alhaji Buba ya kira Hajiya ya faɗa mata yadda ake ciki. Ta ce babu damuwa, wanda hakan sai ya sa ta yi niyyar dakatar da Hajo daga aikinta daga yau. Shi ma Salim Alhaji ya faɗa mishi komai, kuma murna kamar ya yi hauka a wajen shi. Ya kasa tunanin. Gaba ɗaya yana mamaki. Yana cikin farin ciki, ya matsi ya ganta a gadon shi. Duk sanda ya zauna bai da tunanin da yake yaya zai yi amfani da ita. Kiran Salman ya faɗa mishi ya kusa angwancewa. Shi dai Salman ya yi shiru. Idan har ka san ba son ta kake ba, kar ka wulaƙanta aure. Wallahi in har ka wulaƙanta aure za ka ga sakayya mai zafi. Aure ba abin wasa ba ne, ka tuna Abba ya shiga ciki kuma ba zai ɗauki hakan ba. Ya faɗa mishi kamar kullum, amma hakan bai isa Salim sauka daga niyyar shi ba. Ya san tun da yake bai taɓa jin wani damuwa akan neman aure kamar haka ba. Dole ya aure ta ya same ta a gidan shi. Duk yau Hajjo da Mujarsu ba su haɗu ba. Kuma ga wayarta a kashe har da yamma. Yana dawowa daga aiki ya ga an ajiye mishi abinci. Ya ƙagu ya ganta sosai a kusa da shi. Wanka ya shiga ya dawo ya ci abinci ya ƙoshi ya koma ɗakinsa. Ya zauna yana jiran lokacin sallah ya fita. Wajen ƙarfe 5:30 Hajiya ta shigo kicin ta tsaya daga bakin ƙofar da murmushi a fuskarta. Duk gaira ta suka yi ta amsa da murmushi sai kallon Hajo da kanta ke ƙasa take. Ana ta haɗa mana kayan daɗi kenan, ta faɗa musu. Murmushi mama ta yi, ita kuma Hajjo bata ce komai ba. Hajjo Hajiya ta kira ta da sauri Hajjo ta miƙe tare da amsawa cikin girmamawa. Ki zo ina son yi wata magana, ta faɗa mata cikin sanyin murya tana kallon yadda yanayin kyawun ta yake. Gaban Hajjo ne ya mugun faɗuwa tana tunanin me yasa za a kira tunda ta zo gidan ba su taɓa sakan tare da ita ba. Juyawa Hajiya ta yi ta fita, ita kuma Hajjo ta juya ta kalli mama, ita kuma mama ta nuna mata hanyar kicin alamar ta bi ta. Cikin tashin hankali da duk jikin Hajjo ke rawa ya mutu ta ce, "Mama, laifi ne?" Ta faɗa cikin fargaba. Dan dariya mama ta yi ta ce, "Hajjo matsoraciya. Ki je ki ji abin da yasa take kiran ki mana, za ki sani in kin yi laifi ko wani abu," ta faɗa mata tana mata dariya. Ni wallahi tsoro nake ji kar a ce na yi mata laifi. Jiya ma sai da babanmu ta ƙarasa maganar ta yi shiru jikinta na rawa. Mama bata nemi jin ƙarshen abin da za ta ce ba ta ce, "Yanzu dai za ki yi laifi in har baki je ba kika bar ta tana jiran ki," mama ta faɗa mata. Da sauri Hajjo ta kama hanyar ƙofar sai kuma ta juya ta ce, "Dan Allah da akwai abin da na yi wanda ban sani ba, dan Allah," ta faɗa cikin kyarmar jiki. Kai mama ta girgiza mata banza da ita ta yi. Ba ta da wani dama face ta tafi. Kallo ɗaya zaka mata ka gano cewa tana cikin matsala. Tana zuwa falo ta kama hanyar da ta ga sun bi inda za su fita falo ko inda za su koma ciki. Tana shiga tana da wata yarinya da ba ta wuce shekara 11 ba tana zaune da baby toy a hannunta. Kallon Hajjo ta cike da mamaki, ta san cewa masu aiki ba su bari su zo wajen nan. Kafin yarinyar da ta yi magana sai Hajjo ta ce, "Ina mama?" Wato Hajiya ta tambaye ta. Bakin ta na rawa. Hanyar ɗakin mom ɗinta yarinyar ta nuna mata. Sumi sumi Hajjo ta wuce a inda aka nuna mata tana tafiya kamar wadda babu ƙashi a jikinta. Tana zuwa ta saka hannu ta da sauran ƙarfin jikin da ta buɗe ƙofar. Nan ta hangi Hajiya zaune kan kujera ta alfarma tana latsa waya. Daga nan bakin ƙofar Hajjo ta durƙusa ta gaishe ta. Bata ƙarasa ba Hajiya ta ce, "Ki shigo mana," ta umarce ta. Babu musu Hajjo ta matso ta yi nesa da ita ta zauna. Da murmushi Hajiya ta ajiye wayar hannunta kafin ta ce, "Barkan ki dai surukata," ta faɗa cikin ƙawance. Hajjo dai kanta ƙasa tana wasa da yatsunta. Maganar da Hajiya ta yi kiranta da suruka ya shiga cikin kanta. Ba dan komai na kira ki ba sai dai in faɗa miki cewa ki sa a ranki da mutum da Allah ya sa matsayinki zai sauya. Mu mun yarda da ikon Allah, babu ruwanmu da zaɓi, saboda komai da yake faruwa ɗan adam daga Allah ne, komai kuma haɗin Allah ne. Babu abin da ke faruwa sai da yardar wanda ya yi shi, wanda ya yi mu. Duk wanda ya ja da abin da rayuwa zai yi da na sani. Don haka ki saki ranki, ki saki ranki. Ban son ki saka wa ranki damuwa akan gidan nan. Yanzu ma kin zama 'yar gidan nan, kin ba 'yar aiki, kuma ina son in faɗa miki ki ɗauke ni a matsayin mahaifiyarki yadda yake a wajena. Haka ke ma ya kamata ki ɗauka, da fatan kin gane, Hajiya ta faɗa mata cikin nutsuwa. Sannan tana tunanin Hajjo ta san abin da take magana a kai, don a nata tunanin sun taɓa hira da ɗanta Salim. Bata san Hajjo bata san kan zancen ba. Hajjo bata gane inda magana ta dosa ba. Ɗaga mata kai ta yi kawai, amma in za a sa mata wuƙa bata san kan maganar ba, amma da akwai wadda ke mata yawo a kunne like surika. Tana son ta tana me ma ma'anar surika. Sai ta ga ai ko kaɗan bata kai ga a kira ta da wannan sunan ba.
Miƙewa Hajiya ta yi, Hajjo ɗan saci kallon ta, kuɗi da ke kan gadon wanda ke kusa da atamfofi ta ɗauko ta dawo kusa da inda Hajjo ke durƙushe ƙasa ta miƙa mata tana cewa, "Wannan kuɗin aikin ki ne, haƙƙin ki ne, ya zama dole mu baki," ta faɗa mata ta miƙa mata banda ɗin 200 guda ɗaya wanda suka kasance 20,000. Amsa Hajjo ta yi tare da godiya. Atamfofin da ke gaban Hajiya ta nuna mata kafin ta ce, "Ga wannan kyauta ne daga gare ni, kina iya tafiya," ta faɗa mata. Da sauri cikin mamaki Hajjo ta miƙe ta juya ta fita, dariya ta saki ta ce, "Ba ki ɗauki atamfofin ba," ta faɗa mata. Da sauri Hajjo ta dawo ta ɗauki guda shida da ke kan gadon ta durƙusa ta yi godiya. Kafin ta kama hanyar waje tana tafiya kamar ana ingiza ta saboda sauri. Bata tsaya ko ina ba sai kicin, inda ita kanta mama ta yi mamakin wannan abin. Haka nan kuma ta baki mama ta tambaye ta, nan Hajjo ta faɗa mata kalaman da Hajiya ta faɗa mata. To fa, ikon Allah. Zan tambayi Akram in ji abin da ke faruwa don ko kaɗan ban gane kan wannan maganar ba. Kuma kamar ta ce daga yanzu ba sai na zo aiki ba. Me na yi? Hajjo ta faɗa cikin mamaki. Ai yanzu duk ban san abin da aka yi ba. Dan sam ban san maganar ba, kuma ban gane ba, mama ta faɗa mata. Bayan kamar minti 5 sai ga wani yaro ta gani a hanya, Hajiya ta ce ta shigo. An ce Anti Hajjo ta zo a kai ta gida, ta faɗa Hajjo da tunda ta ji ta kira ta da anti ta zaro idanuwa. Cikin sake mamaki ya kama dukkansu daga Hajjo har mama. "Aisha, ki kira min Akram," mama ta faɗa yayin da ta zo kiran Hajjo, yayin da ta kalli Hajjo ta ce, "Ki je mana," ta faɗa mata. Jiki babu ƙaro Hajjo ta fito riƙe da kuɗin da kuma atamfofin da aka bata. Tana zuwa compound sai ga direba Hajiya ta taho ya amshi kayan daga hannunta. A lokacin tsoro ne ya ƙara yi wa Hajjo yawa. In ka ga yadda take tafiya tamkar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. Direba na saka kayan a baya ya buɗe mata motar. Hajjo da ke tafiya da ƙyar kallon ɓangaren Abdul ta yi ko yana kusa, amma yana can ya zo yana jiran a kira sallah ya je ya sallah ya jira Hajjo tunda har ya kira numbar ta baya shiga. Gate aka buɗe sai ga motar Salim ya shigo ciki yana parking. Yana kallon Hajjo da ta rufo mota, yana fitowa ya tsaya jingine daga jikin mota ya harɗe hannuwan shi biyu a ƙirjinsa yana kallon Hajjo. Yana jin yana ƙara kallon ta, ɗan juya yayi yana tafiya ya ƙarasa ya tsaya ya kafe ta da idanuwa. Da sauri ta shiga motar da aka buɗe mata. Murmushi ya saki tare da girgiza kai yana tunanin yaya abin zai tafi. Direba ta da motar ya nufi mota sai ga Salim ya yi mishi sannu. Tsayawa ya yi kafin ya fito daga cikin gidan. A wani tashin hankali ne ya zarci Hajjo, tana tunanin me yake faruwa. Zuciyarta gabaki ɗaya bugawa take kamar jininta ya hau. Yadda ya ƙaraso kusa da su, da sauri ta sauke kanta ƙasa tana fargabar abin da zai faru. Salim na zuwa ya sa direba ya ja gilas ɗin motar ƙasa, yana zuwa ya kalle ta kafin ya ce, "Amarsu, haufa, ina fatan kin shirya angon naki," ya faɗa mata. Hajjo shiru ta yi, gabanta na faɗuwa, hannuwanta sai rawa kawai suke saboda fargaba. "In ma baki shirya ba, ki shirya amarya, angon ki bai da mutunci," ya furta yana dariya. Yana fatan ya ga idanuwanta, amma ta rintsa idanuwanta gam kamar tana jin tsoron buɗe su. Fidda kanshi ya ɗan bugi motar alamar direba ya tada su tafi. Tada motar direban ya fita daga gidan. Hajjo gaba ɗaya mamaki kashe ta yi. Ba ta da wata kalma da za ta riƙe ta gane abin da yake faruwa. Wai me yake faruwa ne? Me yasa yake ce mata amarya? Sannan kuma waye ango? Sai kuma ta yi tunanin ƙilan wasa suke dan ba taɓa aure iyaye ba su sani ba. Ko kaɗan ba ta kawo zancen aure cikin ranta ba, balle ta tunanin aurenta da Salim, mutumin da ta tsana a rayuwarta. Suna cikin tafiya tana da wayarta, cikin nutsuwa ta faɗa wa direba ta bar wayarta a gidan. Ba dan komai sai dan tana son magana da Abdul. Dan tana buƙatar sa yanzu, kuma in har bata ɗauki wayar ba ta san ba ta samu ta yi magana da shi ba, especially da ba a gida take ba. Juya kan motar ya zuwa gidan Akram da duk ta yi sanyi saboda har yanzu bai turo mata da saƙo ba. Ta shiga cikin tana sanye da riga da wando, kanta babu ɗan kwali. Ta yi wani iri kamar mara lafiya, babu wanda ta iya faɗa wa halin da take ciki dan ɗinta ba ta san jin magana irin haka. Tana shiga tare da mama tsaye, nan ma mama tambayar ta yi abin da ke ranta. Ɗan murmushi Akram ta saki don ta ji daɗi. Ai yaya ne zai aure ta, har an gama maganar komai ashe mami ta sallame ta faɗa cikin jin daɗi. Idanuwa mata zaro ta ce, wai Salim ne zai aure ta? Amma wannan yana da zurfin ciki take. Ko kaɗan ba ta taɓa faɗa min maganar ba, ko yanzu tambaya ta take abin da yasa aka sallame ta. Ashe ni take maida sa'arta, mama ta faɗa cike da mamaki. Ai kam dai na ji kwanan nan za a yi komai a kai ta gidan shi, in ji Akram. Amma na yi mata farin ciki ta shigo da kafar dama, daga shigowa har ta yi miji, amma na ji daɗi sosai wallahi, mama ta faɗa tana murmushi. Akram ta saki ita ma murmushi. Ashe kishin ɗan uwanki ne sa kike ta faɗa ranar nan, har na fara tunanin wani abu daban, in ji mama. Ai kam kishi ne, ta amsa mata tana fita daga kicin ɗin. Ɗakin da ta koma tana neman yadda za ta yi ta shawo kan Abdul, ko irin kunyar nan ya ji ya kira ta bai taɓa ji ba. Ta sha yin pretending da nuna masa abubuwa amma fur ya iya fahimta.
Ko irin kiranta in ya ga miss call ɗinta bai kira, abin ya ishe shi sosai. Abin da ya bata farin ciki shine tunda Hajjo ta tafi shikenan komai ya riga ya zama ita kaɗai kenan. Direba na dawowa ƙofar gidan ya tsaya, ƙoƙarin fita Hajjo ta yi amma sam ta kasa don bata iya buɗe ƙofar motar ba. Fitowa direban ya buɗe mata, ta yi saurin fita ta shiga gidan ta wuce kicin. Tana shiga mama ta jiyo gare ta tana murmushi. Ashe abin arzikin da ya faru kenan shine ko ki faɗa mini. Ta faɗa tana murmushi da farin ciki a fuskarta. Tsaye Hajjo ce tana kallon ta cikin mamaki, irin kallon da Hajjo ke yi mata yasa mama Harzuka ta ce, ba ke kaɗai ba ce Bafulatana, dukkan mu nan jinsin mu guda ne, amma naki halin ya bambanta da na kowa. Ko rijiya bai kai cikin ki zurfi ba, ta faɗa mata cikin fushi. Tana jiya ga aikin da take. Hajjo rasa abin da za ta ce mata ta yi, kawai sai ta nufi inda take ɓoyewa ta ɗauka, amma sai ta kasa tafiya. Wallahi ban sani ba. Bata ƙarasa ma ta dafa ta. Hakan ya sa Hajjo ta fita tana jin wani damuwa a tare da cikin mota ta koma aka tafi da ita gida. Duk inda wani mota ta ratsa sai an kalle ta. Mutane da yawa suna tunanin waye a cikin motar. Motar bai ƙarasa shiga lungunsu ba, sai ta fita da wannan kayan. Sai binta kawai ake da kallo ana tunanin me ya faru. Babu wanda ya mata magana saboda ba ta yi wa kowa kamar kullum. Ba ta tsaya ko ina ba sai gidan su Ami. Tana shiga duk aka taso zuwa gare ta. Ami ce ta amshi kayan ta rinka binta da tambayoyin da bata san exactly me za ta ce mata ba. Kalaman da Hajiya ta faɗa mata shi ta faɗa musu. Gidan su Hanne ta tafi ta kunna wayar ta kafin ta shiga gidan. Abubuwan da ke faruwa duk ta faɗa a Hanne game da kyautar da Hajiya ta yi mata. Shiru Hanne ta yi tana cikin damuwa fiye da Hajjo. Ko dai aurenki wannan bawan Allah zai yi, Hanne ta faɗa mata. Hajjo bata faɗa mata kalaman Salim gare ta ba. Aure fa, haba, haka ake aure babu wanda ya sani a gidanmu? Hauka nake in auri wanda aka kira da ɗan iska? Ni wallahi.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.